من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Alhamdulillah, yan uwa, mana yin sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare Gidan Asrarai, Gajimare TV Gidan Asrarai, wanda muka saba kawo muku wato asrarai mujarrabai, waɗanda alhamdulillah ala ayyi halin sai mun gwada su kuma mun ba wasu sun samu wato tabbaci a kai, sannan muke ƙoƙarin gaya muku. To alhamdulillah, a har kullum al'ummar musulmai a inda suke a duniya, Allah Ubangiji ya fitar da su daga cikin damuwarsu kuma iyaye musu abin da yake damun su, ya ƙarfafa musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, dan uwa, yau in kai ne sabo a cikin wannan channel tamu, ma'ana in yau ka fara shigowa, muna so dan uwa ka daure ka mana subscribing, sannan kai mana like domin mu sami wato ƙwarin gwiwar ƙara kawo muku wasu sababbin bidiyoyin. Alhamdulillah, wannan channel taku a har kullum tana ƙoƙarin kawo muku magunguna na herbal medicine farastina, tana ƙoƙarin kawo muku magunguna na gargajiya waɗanda kuma ya zamanto aka inganta su, waɗanda kuma a har kullum muna faɗa da inda mutum yake a faɗin duniya, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo masa maganinsa inda ya so a kai mai. Muna adireshin mu, muna nan a Najeriya, a Kano, a nan Gwarzo Road. Wayannan lambobin da muke bayarwa su ne waɗanda za a iya samu a koda yaushe, ko wata WhatsApp number namu wanda kuke gani kamar haka. To alhamdulillah, yau fa'ida da za mu bayar, za mu bayar ne akan wato tsarin kai daga sharrin maƙiya, wanda maƙiya suka wato dame shi, suka takura masa da sharri da jifa da abubuwa na daban-daban wanda baya jin daɗi da kuma tsayawa harkoki. To wanda maƙiya suka mai irin wannan rubdugun, to wannan sirri irin wannan shine nasa wanda ya kamata mutum ya aikata, ko kuma mutum ya aikata dan wasu domin warwarewar al'amuransa baki ɗaya. Muna ba da wannan sirri ne saboda albarkacin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To alhamdulillah, wannan sirri idan maƙiya sun damu mutum, sun takura masa, yauwa, to sai wannan sirri gashi kamar haka. Amma sirrin ana yin sa ko ranar Lahadi ko ran Litinin ko ran Talata ake yin sa. Amma lallai wanda maƙiya suka dame shi, insha Allahu sai ya ma tausaya musu saboda halin da za su shiga. Shi wannan aiki, da safe bayan ka yi alwala, to sai ka karanta Yasin ƙafa uku. Yauwa, amma duk wajen mubin, duk wajen mubin za ka tsaya, za ka karanta Tabbat Yada ƙafa 33. Ma'ana a Yasin ƙafa ɗaya, to duk mubin in ka zo sai ka tsaya sai ka karanta Tabbat Yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zatal lahab, wa imra'atuhu hammalatul haɗab, fi jidiha hablum min Masad. To duk mubin ta cikin Yasin za ka karanta ita wannan Tabbat Yada ƙafa 33. Haka za ka yi har ka gama ranar Litinin kenan. Ran Talata ma haka za ka yi irin wannan. Amma lokacin aikin daga Litinin da muke fara lokacin aikin, za ka samu turare wato na Lailatul Jinni da kuma Sabahun Rauhaniya, sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka shafa a jikinka da carbinka da kuma shimfiɗarka. Ma'ana kafin ka fara aikin kenan ran Litinin. Ran Talata ma ita ma haka za ka ɗauko. Kafin ka fara karatun Alƙur'ani za ka yi nafila raka'a biyu. Yau in ka fara sai ka fara karatun Ƙur'anin Yasin duk mubin, za ka karanta Tabbat Yada ƙafa 33, za ka maimaita ta ƙafa uku. To sai ka shafa wani turarukan sai ka fara aikin. Yauwa, ran Talata, ran Litinin haka za ka yi, ran Talata ma haka za ka yi. Ran Lahadi, ran Litinin, ran Talata. Yauwa, a ranar Talata kuma ga ranar ƙarshe kenan, za ka yanka zakara. Mutum zai samu zakara babba mai kyau mara wata tawaya a jikinsa.
Mutum zai yanka, zai yi sadaka da naman. Mutum zai ɗan gasa shi, sai ya sadaka da naman. Ma'ana ya ba wa yara kuma kamancin haka, amma shi ba sai ya ci ba. Yawwa, to insha Allah matuƙar kai wannan sirri, to insha Allah za ka yi mamakin yadda Allah subhanahu wataala zai ruguza tanadin maƙiyan naka, Allah zai lalata shirin su, ya zama to ba su samu nasara akan ka ba. Kuma kai da kanka insha Allah sai ma ka tausaya musu. To amma ba laifin ka ba ne, laifin su ne. In dai baka cuci mutum ba, to duk abin da mutum ya yi kuma jikinsa ya gaya mai, to shi kuma wannan shi ya ja kansa. Fala yalumanna illa nafsahu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana tsari daga sharrin maƙiya na nesa da kusa, albarkacin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama.